A wannan littafin nashi, kamar yadda muka ce da matakin karatun shine a ɗaura kashi ko a ɓata igiya. To wannan dai ɗaura kashin ya zo yi kuma sai ya ɓata igiyar, shi ma ya ɓata kansa, ya ɓata kowa, duk jama'ansa, mabiyansa ya ɓata su. Na farko, kamar yadda muka gaya muku, wato shi kanshi sunan littafin, me yasa na ce muku sai da ya haɗa da ƙarya sannan wato sunan littafin ya tabbata? Saboda ya ce wai bin Alƙur'ani zalla ko bijirewa manzan Allah. Yanzu dan girman Allah, bijirewa Bukari, kin yadda da Bukari bijirewa manzan Allah ne? Bukari manzan Allah ne? Annabi ne Bukari? Kin yadda da Muslim, eh? Wannan abin kin bin annabi ne? Ba kin bin annabi ba ne ba. Kin bin Ibnu Taymiyya bijirewa manzan Allah ne? Ibnu Taymiyya annabi ne? To shi yasa na ce muku tun daga sunan littafin sai da ya haɗa da ƙarya sannan sunan littafin ya tabbata. Ya ce wai Alƙur'ani zalla ko bijirewa manzan Allah. Ni bijirewa manzan Allah da ya faɗa ne na rasa waye ya bijirewa manzan Allah. Wai yaushe Bukari ya zama manzan Allah ne dan girman Allah? Ni tambayar da nake da ita kenan. Yaushe Muslim ya zama manzan Allah? Yaushe Ibn Abdul Wahhab ya zama manzan Allah? Yaushe Abu Dawuda ya zama manzan Allah? Yaushe Ibn Majah ya zama manzan Allah? Yaushe Hakim ya zama manzan Allah? Yaushe Daru Qutni ya zama manzan Allah? Yaushe Nasa'i ya zama manzan Allah? Yaushe Tirmizi ya zama manzan Allah? Ina littafin to da manzan Allah ya rubuta? Zan kawo muku inda wani bawan Allah, Dr. Ahmad Subuhi da ƙasar Misra, Ahmad Subuhi Mansur, da ya ce annabi ya iya rubutu, sai da ya zage shi, ya ce mai bagidaje. Saboda wai shi wayewa a gurin Profesan Zato shine me? Ka tabbatar annabi bai iya rubutu ba. Wannan wayewa ta Profesan Zato, Allah ya tsine mata albarka. Mu ba ruwanmu da ita, babu abin da ya haɗa mu. In dai sai na tabbatar annabi bai iya rubutu ba sannan na waye a gurinka, to na yarda in zama ba gidaje har abada. Me za a yi da wannan wayewar? Na farko, a wannan littafi din, kamar yadda na gaya muku, wato saboda yana son sai ya ɓata mabiya Alƙur'ani zalla, ya zo ya dinga yin wasu ƙarairayi. Na farko dai, tun daga sunan littafin, ni ban ga yadda bijirewa waɗannan littattafai da rashin bin su ya zama rashin bin manzon Allah ba. Amma dalilin da yasa suke rabawa da manzon Allah, shi yasa su ma suka ce ma udifa ila nabi, saboda in ba annabin aka ce ba, sun san dama Bukarin bai ishe mu kallo ba, kuma ba wanda Bukarin ya ishe shi kallo, ko shi ko Muslim din, me zaka yi da shi? A na farko kenan. Na farko ya kawo a cikin wannan littafi nashi, wato ya kawo sunan wasu mutane, kamar yadda na gaya muku, ‘yan Indiya ne. Ya kawo kuma su fa suna rubuta littafi ma, wai a matsayin mabiya Alƙur'ani ya kawo, kuma suna da littattafai, har akwai wanda suka yi tafsirai a cikinsu. Mu da Allah nan malamanmu suna da littafi ne? Akwai wanda ya rubuta littafi? To ya za ka yi bayanin mu, amma za ka je ka ɗauko wasu mutane waɗanda su sun rubuta littattafai, kuma ka ce wai bayani kake yi akan mabiya Alƙur'ani? Mu wanda Allah ya wajabta mana mu bi annabin, ati'ullaha wa ati'ur rasula. Allah ya gaya mana a cikin Suratul Ahzab, sura 33 aya ta 21, laqad kana lakum fi rasulillahi iswatun hasanatun ko uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Saboda haka inda a ce mun ce ba za mu bi annabi ba ne ko ba za mu koyi da annabi ba, nan ne kake da bakin aibata mu, sai ka ce mun bijire wa manzon Allah. Amma saboda mun ce ba mu yarda da Bukhari ba, ba mu yarda da Muslim ba, ba mu yarda da Ibn Taymiyyah ba, ba mu yarda da su Zahabi, su Ibn Hajar al-Asqalani ba, ba ka da dalilin da zai sa saboda wannan ka ce wai mu mun bijire wa manzon Allah. An gane jama'a? Da farko, kamar yadda nake gaya muku, ya kawo, wato kafin mu je nan kai tsaye, ya kamata mu ɗan yi tarihi akan shi Bukari. Shi fa ba ma Balarabe ba ne, ba ɗan yankin Makka ko Madina ba ne ba, kuma bai taɓa ganin annabi ba, kuma annabi bai taɓa ganinsa ba. An haifi Bukari ne bayan annabi ya bar duniya da shekara 183.
Ya za a yi wanda aka haife shi bayan Annabi ya bar duniya da shekara 183, dan mutum bai bi shi ba sai a mai sharri a cewa ya bijirewa manzon Allah? Ta yaya dan mutum bai bi Musulun ba, wanda an haifi Musulun bayan Annabi ya bar duniya da shekara 193, shi kuma sai a ce wai shi ma wannan ya bijirewa manzon Allah, bai bi Annabi ba? Dan girman Allah, wannan akwai adalci a cikin wannan? Kaga babu adalci. To na farko, kafin mu shiga karatun kai tsaye, ina da ƙalubale kamar yadda muka saba ga sauran mabiya hadisai. Dukkan munkirai duk inda suke, wannan ƙalubalen na jefa shi gare su. Da shi Profesan Zaton da 'yan korensa irin su Shehun Kwarkwata na Tarayim, su asadin munkirai, su wancan ɗan Jalingo, duk inda za a kai musu, a kai musu ƙalubale ne. A kawo min hadisin da, hadisi ba aya ba, na san ba za a samu aya ba, hadisin da ya ce Abu Bukari shi nake nema. Duk duniya ban cire wa kowa hula ba, a kawo min hadisi ko a cikin Bukari da ya ce abi Bukari, wallahi babu shi. Ba hadisin da ya ce Abu Bukari ba, ba aya ba, hadisin babu. Babu hadisin da ya ce abu Muslim, ba aya ba, hadisi da ya ce a yi aiki abu littafin Muslim babu. Babu hadisin da ya ce a yi aiki da Sunan Abi Dawuda, babu wannan hadisin, ba aya ba, hadisi babu. Babu hadisin da ya ce a yi aiki da Tirmizi, ba aya ba, hadisi. A kawo mun hadisin, na kalubalance su, wani hadisi ne ya ce a aiki da Tirmizi? Babu. Wani hadisi ne ya ce abi Ibn Majah? Ba hadisi. Ina hadisin da ya ce abu Nasa'i? Babu. Ballantana kuma tsohon maƙiyin Allah.